Ka taɓa ƙyalƙyalewa da dariya har sai da hawaye ya fara fita daga idanunka? Ga bayanin masana. Wata ƙwararriyar likita da ta buƙaci a sakaye sunanta ta bayyana wa DW Hausa cewa dariya mai ƙarfi tana kunna jijiyoyin fuska, wato facial nerves, waɗanda ke da alhakin motsin fuska da kuma alaƙa ta kai tsaye da halittar da ke samar da hawaye, wato lacrimal gland. Lokacin da mutum ya yi dariya sosai, jijiyoyin da ke sarrafa dariya da kuka suna aiki lokaci guda, saboda suna amfani da hanyoyi iri ɗaya a cikin ƙwaƙwalwa. Wannan ne ke sa hawaye ya fita ba tare da mutum yana jin wani baƙin ciki ba. Kuma wannan na faruwa ne saboda matsin lamba a fuska da idanu yayin dariya da kuma matsewar tsokar da ke kewaye da ido. Haka kuma motsin zuciya mai ƙarfi kamar baƙin ciki ko dariya mai tsanani yana kunna limbic system ko parasympathetic system, wanda shi ne tsarin da ke sa gland ɗin nan na hawaye ya yi aikinsa. A taƙaice dai, hawaye yayin dariya ba damuwa ba ce ko ciwo, kuma al'ada ce ga mutane da dama. Amma idan ya kasance hawaye na fita ba tare da dariya ko ɓacin rai ba, ko kuma aka ga wani abu da ba daidai ba, masana sun bayar da shawara a gaggauta tuntuɓar likita. Wa ka sani wanda ke ƙyalƙyala dariya har da hawaye? Ajiye mana sunansa a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.